Wai shin ma aljani gaskiya ne? Tambayan da wasu suke yi kenan. Ka san yanzu akwai 'yan bokon da in ka ce musu aljani sai su yi aljani ƙarya ne. Aljani gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne aljani ko ƙarya? Aljani gaskiya ne, amma fa yanzu a zamanin nan galibin masu cewa suna da aljanu ƙarya suke yi. Galibin masu cewa suna da aljanu ƙarya suke yi. Amma aljani gaskiya ne, tunda Allah ya tabbatar mana da aljani gaskiya ne, aljani gaskiya ne. Ku fahimci me nake cewa. Amma galibin masu iddi'a'in suna da aljanu, ko aljanu ya kama su, ƙaryar banza ce kawai, ba abin da ya kama su. An fahimta ko? To akwai aljani na gaskiya. To shi kuma aljani idan ya kama mutum, ana iya maganin shi ta hanyar karatun Alkur'ani. Idan kana son ka gane galibin masu cewa suna da aljanu yanzu ƙarya suke, me yasa shi aljanin baya kama namiji sai mace? Me yasa baya kama maza sai mata? Ai shi aljani yana kama namiji, yana kama mace. Zaka iya ganin namijin da yake aljani. Na taɓa ganin namiji wanda aljanu ya kama shi, kuma kana gani ka san aljanin na gaske ne. Amma yanzu kowace yarinya yanzu da ta fara tashin rashin kunya sai ta ce aljani ya kama ta. In mahaifiyarta ta mata faɗa a gida, ranta ya ɓaci, sai ta faɗi wai aljani ya kama ta. In an sa ta aiki ba ta son ta yi, sai ta kwanta ta ce aljani ya kama ta. Kuma ƙaryar banza ce kawai. Wata kuma 'yar duniya ce kawai, duniyanci ne ya ishe ta, sai ta ce wai aljani. Saboda haka iyaye, ku ba hankali. 'Yan mata da yawa yanzu suna ɓuya a bayan aljanu su ta tsula tsiyansu. Saboda haka duk yarinyar da ta ce aljani ne da ita, ki tabbatar tukunan aljanin ne kafin ki bari tana abubuwan da take yi. Yarinya da ta yi ihu a gida, sai kowa ya watsi, a bata ta yi duk abin da take so. Sai a ce kar ku bata mata rai, wallahi aljanu ne da ita. Ba san ko ita ne aljanin kanta ba.